A'udhu billahi samiul alim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo na musamman ne, kuma ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga wannan bidiyo ya je duka kunnuwan da ake fatan ya je. Ina kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa waɗanda abin ya shafa su saurari abin da kunnen basira, kuma Allah ya fahimtar da su saƙon. Ko shakka babu, akwai manya-manyan masifu da suke faruwa a cikin al'umma, wanda wannan masifun ya kamata su hana kowa bacci. Shine fasikanci da matan aure suka dilmiye kansu a ciki yanda duk mutum baya tunani. Ko mutum ya ƙi ko ya so, matan aure sun samu kansu a wani yanayi, ko sun samar da kansu ko an sa su. Domin ta kowace fuska guda uku za ga babu wanda in ka ɗauke shi ba da laifi. In ka ɗauki mazaje, yanda ake wofantar da mata a gidan aure kaɗai ya isa, inda ana karɓar uzuri ya isa a karɓi uzurinsu su je su yi duk abin da za su yi. Mata suna da haƙƙoƙi guda 10 da ya zama wajibi mijinsu ya ba su. Ban sani ba ko zan iya lissafa su da ka, amma dai akwai muhalli, akwai abinci, tufafi, wato da kayan kwalliya irin su jambaki, jagira, jamiji da sauransu. Sai irin, ai babu jamiji ko? Sai irin su kayan tsafta, wato irin su makilin, man shafawa, sabulu da sauransu. Sai abin da ya shafi lafiyarta, kula da iliminta, girmama iyayenta da mutunta iyayenta da sa ta farin ciki da dariya, da kuma haƙƙinta na aure, wato na kwanciya. Wannan haƙƙoƙin an wofantarwa da mata su, an bar su su yi wa kansu. Ba ƙauye ba birni. Wanda ma a cikin haƙƙoƙin nan yake yin guda biyar baya yin biyar, gani ake yi wani miji na gari ne. Kuma ƙarya yake yi. Malaman musulunci sun yi ittifaƙin cewa a haƙƙoƙin nan guda 10, ko kana bayar da guda tara, ɗaya kacal in baka bayarwa, ko da ƙaramin ciki ne, wanne za mu ɗauka ƙarami? Kamar mu ɗauki kamar kayan kwalliya za a ce ne, ko kuma irin kayan ko makilin haka. Duk wanda ka ɗauka kaɗai, in kana yin tara baka yin sahi kaɗai. In matar ba ta ga ta yafe ta haƙura, dama ba a samun komai duka ba, tana da alhakin ko a kotu ta nemi a kashe auren, kuma ba za ta biya kulki ba, dan an sarai mata da wani haƙƙi. Amma yanzu wanda yake sauke haƙƙoƙin nan guda biyar ma gani ake wani miji na gari ne. An wofantar da mata, an wulaƙantar da mata, an ban mata. Dama Hausawa su ne suka rage suke mutunta aure, suke karewa mata, suke ɗauke musu komai. Amma yanzu an ban mata da ɗawainiyar da ba tasu ba, banda ɗawainiyar yara, banda kaza, banda kaza da aka bawa mata, ba ma wai haƙƙinsu ba, har ƴaƴan da aka haifa an bar su wani abin su za su yi musu. Wannan abu kuma sannan a tare da hakan ba kalma mai daɗi, ba ba da lokaci, ba kyautatawa. A haƙƙoƙin nan guda 10 an waye gari dama maza guda uku kawai suka ɗauka ma kamar shi kaɗai ne haƙƙi. In dai aka baki gidan da zaki kwana, aka ce ana baki abinci, kuma mijin yana zuwa ya sadu da ke, to shi fa gani yake yi a haƙƙin aure ya gama. Dama wannan ukun dan sutura ma a ƙasar Hausa an waye gari saboda jahilci sai da sallah ake wa mata. Wata ma da sallah in an mata da ƙaramar sallah da babba ba ta sa rai, ai an mata da ƙarama. To saboda haka wannan sai i zama cewa wannan guda ukun kaɗai, to ba kalma mai daɗi a haka a ci mutuncin ki, ga ba girmama iyayenki, ba mutunta ki. Kuma daga an auri mace, burin ta yi karatu ya ƙare, burin ta zama wata ya ƙare. Duk wani abu da ake a duniya, kai ɗan wani sito haka da ake zuwa a ɗan kai a je a sayo askirim ko a ɗan sayo magi da za a yi amfani da shi a gida, sai dai in tana kallo a fina-finai, in ta ga 'yan fim a cikin wani sito, wataƙila Shoprite ne, sai ta dinga ganin kaman ai 'yan fim ne kawai suke iya zuwa wannan gurin, saboda ita an kashe ta kawai. Sai dai in ƙawayenta sun je ko wasu 'yan mata na layin su in sun je sun dawo suna bayar labari, ta dinga cewa ai mu ma da muna zuwa. Ka ji wai ita wai da suna zuwa. Ita ta gama kawai. In kika yi aure a ƙasar Hausa, ke kin mutu kawai. Kawai aikin kicin zaki, shara, wanke wanke, a yi miki umarni, a yi miki hani. Ka ji kaman bawa da ubangiji. Shi ke nan ke was expiring kawai, ke kin gama. Wannan yasa daga mace ta haɗu da In case of saboda wannan wayar, daga mace ta haɗu da wani a waya suna ɗan magana, ko suna da 'yar dangantaka, ko kuma tsautsayi ya haɗa su, yana zuwa mata da wasu 'yan kalmomi masu daɗi da abin nan, he ta ji gaba. Don haka ba mata san sanna za ta waye, he ta ji gaba ɗaya farin cikin yana gurin wancan na wajen. Kuma ka zo kana maganan mata sun lalace, ai matarka kana zarginta, kuma kai ne ka angiza ta saboda baka tsoron Allah. Ƙarya kake, waccan matar ta higa wuta, kai kuma ka higa aljanna, tare za ku higa. Ka cuce ta, ka halakar da ita, kuma amana aka baka. Wannan bidiyon zai zama part 1, saboda za mu zo mu ɗauko janibin laifin da ya shafi matan wanda kuma bai shafi mazan ba, kafin mu zo kan wata gaba. Amma dai wannan gabar na yi ta ne akan maza, kuma duk abin da na ambata har da ma wanda ban ambata ba, da da isasshen lokaci, ba dan bidiyo kai ya tsayi ba, zan ambaci waɗansu abubuwan na zalunci da ake wa mata, kuma a zo a dinga zagin sa ana cewa sun ƙi zaman aure. Me amfanin irin wannan auren? Ba ƙwarama ba ki da yi ba.